Yarinyar nan da aka ceto?
To, kasan bayan da aka kama, aka sace yaran nan shekara da shekaru, wajen shekaru nawa kenan yanzu? Yanzu wannan ita Ihi Audu, shekarunta, kana ganin ta yarinya ne dai. Ita ce na 19 a cikin wanda da Allah ya ba da sa'a aka samu aka kubuto. Kuma a cikin list ɗin da aka yi, ita ce na 67. So ga ta nan dai yanzu mun handing over. Kagan tana da yara biyu. An ce mijinta na farko ya gudu ya barta ya koma Senegal. Bayan wannan ta samu mazaje biyu, duka biyun mun riga mun gama da su. To na ƙarshen ne wanda samu ta fito daga wurin shi, shi ne take da cikinsa yanzu cikin wata 3.
Kamar wani ƙoƙari ake na ceto sauran 'yan matan da suke hannu zuwa yanzu?
To, ai kullum muna kai, kullum muna yi, kuma Allah na taimaka mana. Abu ne mai wuya in ba haɗin kan jama'a, in ba haɗin kan wanda za su ba mu labari daidai ga abin.
Muna gari Mustapha ne da sassafe sai mun fita. Muna tafiya har mun dawo can kusa da Lanti, ana cewa da shi kusa da Nigeria. Da muka je can kuma sai wayansu sun tare mu a hanya, suka ce mana ina za mu je. Muka ce musu za mu tafi ziyara ne.
Maza nawa kika aura?
Guda huɗu. Yara guda takwas mazan da na aura.
Kin yi auren maza takwas? Me ya faru da su?
Wayansu rabuwa ne muka yi da su, wayansu kuma mutuwa suka yi.
‘Ya'ya nawa kika samu?
Yara biyu ko? Duk babansu ɗaya ne?
Ya, babansu daban-daban.
Shekara ki nawa a hannunsu a daji ɗin?
Shekara na dai ban riƙe ba, amma ina kokonto kamar zai kai ko 9 ko 10.
Ki ba mu labarin
Kamar wani hali kuka shiga a cikin can jeji?
A can ɗin kam alhamdulillah ba halin da muka shiga.
Ya tun wayan lokacin baki samu damar fitowa ba, me ya hana ki sai yanzu?
Lokacin ban yi niyyar fita ba ne.
To, niyya ne baki ba.
So yawancin ku da suka saura a wurin yanzu ba su da niyyar fita ne ko kuwa akwai wasu dalili ya sa?
A'a, su ɗin gaskiya wayansu ba mu haɗu da su ba. Wayansu kuma ba su yi niyyar fita ba.
Sanda aka sace ku kuna a makaranta aka sace ku, yanzu za ki ci gaba da karatun ki misali?
Karatu, karatun Kur'ani ne zan yi.
Da boko?
Boko fa?
Okay, gentlemen, thank you.
Sai abin da Allah ya yi gaskiya.